Wanda kuka ji baya yawaita magana kan aƙida, to ba tare da ku yake ba. Duk wanda bai magana tauhidi, shirka, ba a san shi da wannan ba. Bai magana kan sunna, biɗa, ba a san shi da wannan a da'awar shi ba. Bai magana akan sahihi, da'ifi, ba a san shi da wannan ba. Matsalolin fiƙihu in yazo yana ta'assubanci, ya riƙe mazhaba guda, ba zai tsaya ya ce ga abin da a daidai wanda ya muwafaka da littafin Allah da sunnar manzon Allah akan fahimtar magabata. To duk wanda kuka ga ba haka yake ba, to kai ku karɓi ilimi a wurin shi. Wanda ke maganar aqida, yake maganar tauhidi, darussansa an san shi da karanta littafan tauhidi, an san shi da tsoratarwa kan shirka, an san shi da kwadaitarwa kan sunna, an san shi da tsoratarwa akan bid'a, an san shi da mayyaze da bayani na cewa kaza ingantacce ne, kaza ba ingantacce ba ne. Ko da bai kai malamin hadisi da zai iya mayyaze wa'annan abubuwan ba, amma zai iya nakali ya ce wane ya inganta, wane ya da'afa, ya kuma kawo dalilin su, kuma ya iya bayani. Sannan kuma zai yi ƙoƙarin ganin cewa kaza suna ne, kaza bid'a ne. Zai yi ƙoƙarin kuma matsaloli na fiqh in ya zo kan ko da ahalar yake karantarwa, ko ya kai karantar da Izziya ko risala, zai iya ce maku to wannan fa daidai ne, dan madogarar wannan magana hadisi ne ingantacce, wannan ko ba daidai ba ne, domin madogarar maganar hadisi ne maudu'i ko hadisi ne da'ifi. To wanda kuka ji karatunsa irin haka yake, shine Ahlus sunna, shine kuma wanda za ku karɓi ilimi a wajen shi. Kuma irin wannan shi ake tare da shi a tsira. Amma duk wanda ba shi ba yaudara ce, kuma shi mai yaudari ne. To muna roƙon Allah madaukakin sarki ya tabbatar da mu akan sunna, ya kuma tabbatar da taron mu da Ahlus sunna, ya sa mu dore akan wannan har ranar da mala'ikan mutuwa zai zo ya karɓi rayukan mu, kuma Allah ya tada mu akan wannan.